Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta azumi akan ku, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta akan waɗanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun, dan ku zanto cikin masu takawa. Wato wannan ita ce ayar da aka wajabta azumi akan ta, cewa azumi tilas ne, kuma tilas ne akan mu irin yadda yake tilas akan waɗanda suke kafin mu. A ciki akwai harfu tashbihi, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suke kafin ku. Kamanceceniyar da ayar nan ke ɗauke da shi, wace irin kamanceceniya ce? Shin kamanceceniya ce ta fuskar adadi, adadin da aka wajabta muku shi aka wajabta musu, ko kamanceceniya ce ta fuskar hukunci, wajabci, wajibi ne a kanku yadda yake wajibi a kansu? Dai idan mun ce ta fuskar adadi, ma'ana irin yadda muke azumi 29 ko 30, su ma haka suka yi. Amma idan muka ce ta fuskar wajabci, wannan na nuna yadda azumi yake wajibi a kanmu, su ma haka ya zama wajibi a kansu ɗin a da. To amma nawa aka wajabta musu? 29, 30? Ba mu sani ba, Ubangiji ta'ala ne ya sani. Ina fata an fahimta. Dan haka kafu tashbihi da ke cikin nan gurin, wato tana tashbihi ne na alwujub bil wujubi ko al ijab bil ijabi, yadda yake wajibi akan ku haka yake wajibi akan su. La'allakum tattaqun, dan ku zanto masu takawa. Wato azumi yana koya wa dan adam takawa. Dukkan mutumin da ya kame bakinsa, bai ci bai sha ba, ya sanya wa sha'awarsa da baibayi da tarnaki, bai zakke wa ƴa mace ba tun daga lokacin da alfijir ya keto har ya zuwa lokacin da rana ta faɗi, awa 12, ya yi hakan har kwana 29 zuwa ga 30, to azumi ba zai wuce ba face sai ya zanto kamar wanda aka yaye daga wata makaranta ta koyar da takawa. Idan ya fita bayan azumi kuma ya saba da ya jure wa yunwa, ba dan bai samu abincin ba, sai dan abin a gabansa haramun ne, dan haka gare kauce mata. Irin yadda yake da azumi ga abinci a gidansa ya ƙi ci dan saboda in ya ci ya zama haramun a lokacin tun da azumi a bakinsa. To haka bayan azumi ga yunwa yana ji, ga haramun a gabansa, nan ma sai ya kauce mata ya je har ya samu halal. Ko ga haramun mai daɗi amma ga halal marar daɗi, gabza a cikar a mutu. Ya gwammace ya ci wannan kar ya mutu din sama da dai ya je ya ci wancan mai daɗin ko mai ɗanɗanon in ya zanto haramun. Ma'ana azumi ya koya maka takawa, azumi ya koya maka juriya da kame kai, shine la'allakum tattaqun. Lokacin da wannan aya ta sauka an wajabta azumi ba tare da yin bayanin kwanakinsa ba, sai wannan aya ta ce ayyaman ma'adudat, za ku rinka yin azumin nan ne waɗansu kwanaki ababen kidayawa, kwanaki ababen kidayawa ba masu yawa ba. Faman kana minkum maridan, tare da haka a cikin ku idan an sami mara lafiya, aw ala safarin, ko wanda yake matafiyi, fa iddatun min ayyamin ukhra, to idan ya sha ruwa sai ya rama a waɗansu kwanakin na daban. Anan ana kaddara kalmar fa afṭara, sai ya sha ruwa ko ya ajiye azumi, to fa iddatun min ayyamin ukhra, sai ya rama a waɗansu kwanaki na daban. Ma'ana an yafe wa mara lafiya wajibcin azumi, an yafe wa matafiyi wajibcin azumi, amma tare da cewa za su rama daga baya bayan azumi din ya wuce. Ina fata an fahimta.